الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a wannan yammaci na Asabar, 19 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira 1447, wanda ya dace da 11 ga watan Oktoba, Tishirin na farko, miladiya 2025, Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a wannan babban masallaci namu na Ahlus Sunna cikin wannan gari na Galmi, cikin gundumar Malbaza a jihar Tawa a Jamhuriyar Nijar. Kuma mun haɗu domin gabatar da nasihohi na musamman ga 'yan uwa mata ko ga iyaye mata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Yanzu muka saurari muhadara ta ilimi wacce Dr. Abubakar Abdulsalam Baban Gwale Kano ya gabatar mana, da ta take notar da mu, shiryar da mu, musamman matanmu, akan wajibcin tsarkake Allah da ibada, tabbatar da tauhidi, nisantar shirka, nisantar duk wani sabo, sawa'un irin na sata, sawa'un irin na zina, da abubuwa da suke kama da haka, da kuma lazimtar ƙa'idojin shari'a cikin zamantakewar aure, ba wa miji haƙoƙinsa, ba wa ɗiya, wato yara da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ma'aurata da su, ba su haƙoƙinsu, lura tarbiyyarsu da sauran abubuwa masu kama da wannan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa sakayya, sakayyar alheri, sakayyar da suke yi wa masu da'awa, masu tunatar da mutane maza da mata domin su riko da addinin su, addinin Musulunci. Kuma mu da muka saurari wannan muhadara, musamman su mata waɗanda su ne sahun farko wurin shirya muhadarar domin su, to muna fata sun ji, kuma abin da ya rage sai aiki. Masu wa'azi karantarwa suke yi, suna ba da ilmi ne. Masu sauraron wa'azi suna karatu ne, suna ɗaukan ilmi. Kuma bayan an ji karatu, an ɗauki ilmi, abin da ya rage sai a yi aiki da shi, a aiwatar da shi a aikace. Masu iya magana suka ce, kuma gaskiya suka faɗa, mal ilmu illa al'amalu bihi. Ilmi ba da wata kima ga mai shi matuƙar ba ya aiki da shi ba. To Allah ya taimake mu. Abinda zan ƙara kan bayanan shi malam shine Allah Maɗaukakin Sarki shi ya yi mu, shi ya halicce mu. Babu wani mai hankali daga cikinmu da hankalinsa yake bashi cewa mu muka yi kanmu, ba mu muka yi kanmu. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce da mu a cikin suratul Baqara: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم، اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah ya kira mutanen duniya gaba ɗaya ya ce su ji tsoronsa, su bauta masa. Ya ayyuhan nasu budu rabbakum alladhi khalaqakum. Ya ku mutanen duniya, ku bauta wa Ubangijinku. A nan ku lura, Allah madaukakin sarki baya ba da wani umarni sai in ya ba da hujja. Baya cewa ka yi abu kaza sai in ya baka hujjar da za ka yi abu kaza. Wannan shi yasa kuke ganin Ahlus sunna kullum suke nacewa ga duk wasu masu kawo kankan ba cikin addini su riƙa ce musu ina hujja, ina hujja. Domin babu wanda aka ba shi damar ya yi ta faɗar abin da yake so kawai, ko ya ta ba da umarnin da yake so kawai ba tare da ta hujja ba. Babu mai wannan haƙƙi. Idan Allah Maɗaukakin sarki baya ba da umarni akan ayi abu kaza sai ya ba da hujjar cancantar bin umarnin, domin babu aula ga waɗanda suke bayinsa ya zamanto ba su da hujjar yin wata magana ko yin wani aiki ko ba da umarnin a yi wata magana ko a yi wani aiki sai inda hujja. Allah da ya ce a bauta masa ko mutane su bauta masa, sai ya fara kafa hujja. Ku bauta wa Ubangijinku wannan da ya halicce ku, ma'ana wanda ya samar da ku a lokacin da babu ku. Ashe wanda ya samar da mu ya halicce mu bai cancanci ya ba da umarni mu bi ba? Inda hankali za mu fahimci cewa ya cancanta. Ba ma mu kadai ba, wallazina min qablikum, da iyayenmu da kakanninmu da iyayen kakanninmu da iyayen da kakannin kakanninmu, duka Allah shi ya yi su. Wanda ya iyayenmu da kakanninmu da iyayen kakanninmu bai cancanci ya ba mu umarni mu yi ba, bai cancanci mu bauta masa ba? Hujja ta biyu. Hujja ta uku, alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha. Wannan ubangijin da ya sanya muku ƙasa firashan, tamkar shimfiɗa. Ƙasan na yanzu da muke kanta ƙasa ce ba wai wuri ɗaya take ba, tana motsi. Farko tana zagaye kanta cikin sauri kamar yadda mazari ke zagaye kansa. Tana zagaye kanta, sannan kuma tana zagaye rana har yanzu. Amma kuma mu ba ma samun damuwa, ba ma faɗuwa idan muna tafiya. Muna yin abin da muke so, muna iya zama kanta, muna iya kwanciya kanta, Muna iya yin gini kanta, muna iya yin noma kanta, muna kuma sane da cewa ba mu muka halicce ta ba, domin kowa haka ya taso ya tarar da ita. Ashe wanda ya mana ƙasa tamkar shimfiɗa ba ta girgiza da mu, muna jin daɗin ta'amuli da ita, bai cancanci ya ba mu umarni mu bi ba. Kuma in babu ƙasar nan fa kun sani ba ta inda za mu rayu. Ina za mu rayu in babu ƙasar? Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a, kuma ya sanya mana sama tamkar wani rufi da yake ba mu kariya da muke buƙata, da muke buƙatar rufin ɗakunanmu, haka muke buƙatar sama da abin da ke da alaka da sama. Muna buƙatar rana, muna buƙatar wata, muna buƙatar taurari, duk suna fa'idantar da mu. Wanda yi wannan bai cancanci mu bauta masa ba. Ga wata hujja: wa anzala minas sama'i ma'a. Har yanzu ubangijin nan shi ya sauko mana da ruwa daga sama. Daga cikin mako wanda ke da iko ya saukar da ruwa daga sama? Babu. Kuma idan babu ruwa mai sauka daga sama, za mu iya rayuwa? Ba za mu iya rayuwa ba har yanzu. Ashe wanda zai saukar mana da ruwa daga sama bai cancanci ya ce mu yi mu yi ba, mu bari mu bari ba. Ga wata hujjar har yanzu: fa akhraja lakum min ath-thamarati rizqan lakum. Da wannan ruwa Allah madaukakin sarki yake fitar mana da tsirrai, ya fitar mana da dawa da gero da masara da sauran kayayyakin amfanin gona daban-daban, waɗanda in babu su ba za mu rayu ba. Duk ma ce sun amince suna buƙatar ƙasa, kuma sun amince ƙasar nan ba su suka yi ta ba, sun amince suna buƙatar ruwan sama, sun amince ba su da ikon saukar da ruwan sama, sun amince suna buƙatar tsirrai, sun amince ba su da ikon tsirar da tsirrai. Duk wannan aiki ne wanda ba nasu. To mai wannan aiki sunansa Allah. Mai irin wannan aiki bai cancanci ya ce miki ki yi abu kaza ba ki yi, ya ce maka ka yi abu kaza ba ka yi. Ko mai irin wannan aiki yana da sa'a? Bai da sa'a, bai da wani kini, bai da wani tamka wanda za a ce tamkar sa, babu. Shi yasa Allah ya ce a ƙarshen ayar: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhali kuna sane da cewa babu mai aiki irin na Allah Maɗaukakin sarki. Mu mutane, mazanmu da matanmu, ai kun san menene farkonmu? Farkonmu shine Annabi Adam alaihi salam da matarsa na Hawwa alaihi salam. Su biyu ɗin nan su ne farkonmu, kuma Allah ne ya yi su. Allah ya yi Annabi Adam da ƙasa. A cikin Suratul Hijri Allah madaukakin sarki me yake cewa a daramma? Walaqad khalaqnal insana.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Allah ya ce walaqad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci mutum min salsalin, daga wata laka ginanniya da ta bushe, in aka taɓa ta tana ƙara. Wannan laka asalinta min hama'in, daga taɓo ne masnunin da ya canja wato iska. Laka da aka gwamatsa ta aka jika ta har ta zamanto tana ɗan wari-wari. Wannan shine halittar Annabi Adam alaihi salam. Walaqad khalaqnal insana min salsalin Min hama'in masnun. Menene a gaba?
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Ka ci gaba bayan halittar aljanu.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Abinda Allah madaukakin sarki yake gaya mana a cikin waɗannan ayoyi shine ya halicci Annabi Adam alaihi salam daga yumbu, yumbu da aka kwaba har iskarsa ta ɗan canja. Sannan Allah da hannayensa ya gina wannan laka, ya gina surar Annabi Adam alaihi salam, kuma ta bushe ta yadda in an taɓa ta tana ƙara. Daga nan ya busa masa rai, kuma ya zamanto Annabi Adam alaihi salam, kuma ya umarci mala'iku su girmama shi su masa sujuda har zuwa ƙarshen ƙissa, kamar yadda ya zo cikin suratul Hijr, kamar yadda ya zo cikin suratul Baqara, kamar yadda ya zo cikin suratul Sad da wasu gurare. Halittar Annabi Adam daga wannan ƙasa aka halicci Annabi Adam alaihi salam, shi kaɗansa a matsayin ɗan Adam. Sannan kuma yana bacci aka ɗauki wani ɓangare na jikinsa aka halitta masa matarsa Hawwa alaihi salam, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani cikin suratul Nisa, cikin suratul Araf, cikin suratul Zumar suka tabbatar, kamar yadda sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa istausu bin nisa'i khaira, istausu bin nisa. Ya ku maza jagororin mata, waɗanda Allah ya ba ku ƙarfi na jiki fiye da mata, ya ba ku tsayi fiye da mata, ya wajabta muku kulawa da su, da lura da su, da nuna su bin nisa. Ku riƙa wa junanku wasiyar kyautata wa mata. Wannan umarni ne na shari'a, yana daga cikin addini maza su yi wa junansu wasiyar kyautata wa mata. Annabi ya ce fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, domin mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari. Fa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'la, kuma mafi karkata daga cikin ƙasusuwan haƙarƙari shine ƙashi na sama. Fa in zahabta tuqimuhu kasarta, idan kai ƙoƙarin cewa sai ya miƙe to karewa zai yi fa. Wa in taraktahu lam yazal awaja, in kuma ka bar shi kamar yadda yake to zai ci gaba da zama kan ɗabi'arsa, ba za ka gan shi ya miƙe ba. Fastausu bin nisa'i khaira, ku yi wa junanku wasiyar kyautata wa mata. Abinda annabi ya ce kenan, an halicci mace daga wani ɓangare na jikin namiji. Ina gaya muku wannan don mu san menene asalin, mu san cewa muna da haƙƙi mu ɗaga wa Allah kai. Abinda aka ce wannan haƙƙi ne na shari'a, yadda za mu zauna da abokan aurenmu, yadda za mu zauna da ɗayan da muka haifa, yadda za mu zauna da kishiyoyinmu, yadda za mu zauna da sauran makwabtanmu. Muna da wani zaɓi ko sai abinda Allah ya ce mu. A suratul Nisa Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah ce Allah ce ya ku mutanen duniya, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron Allah, ku sanya kariya tsakaninku da fushin Allah da azaba wahida daga rai ɗaya. Duk yadda kuke ganin a yanzu kun yawaita a duniya, a yanzu kun bunƙasa, kuna da jiragen ruwa da yawa, kuna da jiragen sama da yawa, kuna da motoci da yawa, kuna da jiragen ƙasa da yawa, kuna da gidaje da yawa, akwai ƴan boxing, akwai ƴan kukuwa, akwai ƴan menene. Ku tuna asalinku daga rai ɗaya. Ko ba ku halicci kanku ba, Allah ne halicci. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Sannan ya halicci daga wannan rai, ya halitta wa ran zawjaha matarsa. Daga nan wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ya yada maza da yawa da kuma mata da yawa daga su ɗin nan su biyu. Wattaqullaha allazi tasaaluna ko tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Har yanzu Allah madaukin sarki ya ƙara tunatar da mu a cikin suratul Araf, ya ce wa huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Hasbuk. Mahallu shahid, Allah madaukin sarki yana cewa huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah nan da manzon Allah yake kiran ku zuwa gare shi, yake cewa kada ku motsa daga nan zuwa can sai a bisa dokokin da ya kafa muku. Ai ya halitta ku ne, shi ne ya halicce ku min nafsin wahida, daga rai ɗaya tak. Bayan ya halicci ran nan ɗaya tak, annabi Adam kenan. Wa khalaqa wa ja'ala minha zawjaha. Sa'annan ya sanya wa ran ko ya halitta daga ran matar ran annabi Adam alaihi salam, har zuwa ƙarshen aya wanda ya ɗauke da kisoshi da yawa. A suratul Zumar nan ma Allah madaukin sarki ya ce khalaqakum min nafsin wahida.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون.
Abinda Allah ke cewa a nan shine har yanzu shine ya halitta ku duk da irin yadda kuke ji da kawunan, ya halitta ku min nafsin wahida, daga rai ɗaya, sannan ya ɗauki wani sashi na wannan rai ya halitta masa matarsa. Daga nan Allah ya taba da kissa irin ni'imomi da ya mana na ni'imar jinsin raƙumi mace da namiji, da jinsin abin nan shanu mace da namiji, da jinsin tumaki mace da namiji, da jinsin awaki mace da namiji. Sannan ya ƙara gaya mana irin yadda daga baya ta samar da mu, bayan namijin ya haɗu da matar aka yi ta samar da ɗaga, kuma ta wata hanya ta musamman ta nuna gwanintansa, fi zulumatin talat, a cikin duffai uku. Kowane jariri ana samar da shi tun lokacin da maniyin ubansa ya haɗu da ƙoyin uwarsa, yana cikin duhun ciki, duhun farko, yana cikin duhu na biyu jiki, duhun mahaifa, yana cikin duhu na uku, nan da ake cewa na wata riga mai kama da dusa take kare jariri a cikin mahaifa. Waye mata, idan kuka fahimci wannan shine asalinmu, kuma Allah wannan shine matsayinsa, to ku zamanto bayi na gari, ku yi koyi da uwarmu Nana Hawwa alaihassalam, ku zamanto masu biyayya wa Allah, masu biyayya wa shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita. Ku zamanto mutanen kirki tsakaninku da mazajenku, tsakaninku da mata abokan zamanku ƙarƙashin miji guda. Ku so wa junanku alheri. Kishiyarki ba abokiyar gabarki bace, bal ma wata hanya ce ta tara wa kanki lada, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida mai kakkiya tabbatacciya, ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku baya imani sai in ya so wa ɗan uwansa abin nan da yake so wa kansa. Idan kina da abokiyar zama, ki so ta, ki so mijinta ya so ta, ki so Allah ya bata lafiya, ki so Allah ya bata zuriya mai albarka. Ba mu san gaibi ba. Ai so da dama ne wata matar take walakanta ‘ya'yan kishiyoyinta ko ɗan kishiyarta, ta walakanta shi, wanda daga ƙarshe shi zai, in ya girma, shi zai riƙe ta, ya riƙe family, ya riƙe dangi, ya riƙe garin gaba ɗaya. Sau nawa muke ganin wannan? Saboda haka ku riƙe aurenku da kyau, ku tarbiyyantar da yaranku. Kada wata ta yadda ta kwana da haushin wata a cikin zuciyarta ko haushin wani a cikin zuciyarta. Kada wata ta yadda ta tashi da haushin wata a cikin zuciyarta ko haushin wani a cikin zuciyarta. Ballantana ma kuma a ce za ta shiga bokaye, a ce za ta je wurin boka domin kishiyarta kada ta haifu, domin kishiyarta ta haukace, domin mijinta ya ƙi kishiyarta. Wannan ba halin musulmi ba ne. Ku yaƙi wannan, ku hana kanku yin haka, sannan kuma ku yi ƙoƙarin hana dukkan mata da kuka sani. Ku zamanto jakadu na gari a cikin wannan addini namu. Ku zamanto masu yada sunna, masu sowa dukkan mutane alheri. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am, bismillah.
Alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi da wannan gaba da muna da buƙaci sosai sama wajen shi zamantakewa na kuma yau ne za mu yi majalisi na ƙarshe inda da daddare insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Kasancewar lokaci ya tafi, akwai 'yan tambayoyi da muke da su da ban san ko za mu samu damar amsa wasu kuma sai mu bari da daddare, tunda mata da maza duka suna zuwa wajen namu.
Na'am.
Wannan ne mai tambayar ta ce wai tana tambaya ne game da shin a musulunci akwai uwar gida ko babu uwar gida, sannan uwar gida tana da wani fifiko a kan wata ba uwar gida ko kuma a'a, ya suna son musu
Eh, babu laifi. Abin nan a musulunci akwai ga mutum da yake da mata huɗu, yawanci za a ce ga wace ya fara aura, za a ce ga ta biyu, za a ce ga ta uku, za a ce ga ta huɗu. Ga mai mata uku yawanci za a ce ga ta farko, ga ta biyu, ga ta uku. Ga mai mata biyu yawanci za a ce ga ta farko, ga kuma ta biyu. Yawanci, na ce yawanci, domin tana iya yiwuwa a rana guda a ɗaura mutum aure da mata huɗu, namiji aure da mata huɗu, yana iya yiwuwa. Yana iya yiwuwa a rana guda aurar masa aure, a ɗaura masa aure da mata uku ko da mata biyu. Amma dai yawanci akan yi abin ne ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To daga nan ne ake cewa a Hausance ko a ƙasar Hausa akwai uwar gida, akwai mai biye da uwar gida, akwai ta tsakiya, akwai ta ƙarshe ko amarya. To abin bai wuce nan ba. Akwai ta farko, akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu. Amma a ce uwar gida tana da wani mukami a shari'a na cewa in za a ba da shafiri a hannunta za a bayar, ko duk abin da miji ya kawo sai an kawo wurinta, dole ita za ta raba, ko tana da wani mulki na musamman da za ta iya sa kishiyarta ta yi abu kaza saboda ita ce uwar gida. Babu wannan mukami a shari'a. A shari'a uwar gida da ta biyu da ta uku da ta huɗu dukansu mukaminsu ɗaya a shari'a, kuma haƙoƙinsu ɗaya a shari'a. Babu wani mukami a shari'ance da ake ce masa mukamin uwar gida, babu shi a shari'ance. Ina Nana ta wannan domin wani lokaci wasu suna cewa uwar gida kam wata sarauta ta yi ma a samu wani lokacin da uwar gida ba za ta yi girki ba, ita don uwar gida ce, saboda haka sai dai a kawo mata girki kamar yadda za a yi wa watakila miji wata hidima ta musamman, ita ma tana da wani abu mai kama da wannan. Babu wannan a musulunci. Amma kuma abin da musulunci yake umurtansu shine su zauna tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, dukansu musulmi ne, su sowa kansu, sowa junansu alheri, su yi wa junansu fatan alheri, banda keta, banda higdu, banda ba'a, banda isgilanci. Su zauna ɗan uwan juna cikin musulunci. Haka musulunci ya ce. Muna fata Allah ya taimake mu. Na'am.
Sai tambaya ta biyu, wannan tambayar tana yawan maimaituwa mana game da mata masu al'ada, sai kuma a cikin karatu a masallaci. Shin za su shiga su zauna ko ba za su shiga su zauna ba?
To abin da ya fi dacewa, abin da yake shine asali, lokacin da mata suke da al'ada sai su nisanci masallaci, kada su shiga cikin masallaci. Domin al'ada ɗin nan ai ba jimawa yake, lokaci ba wuce kwana 3 a wata, wani lokaci kwana 5, wani lokaci kwana 7. Saboda haka in ba darura ne ta kama ba, to su nisanci masallaci, kada su shiga masallaci, su nisanci riƙe mushaf domin ai karatu akan mushaf. Sai dai tana iya yin addu'o'i, ko da kuma addu'o'in asalinsu ayoyin Alƙur'ani. Idan tana da wani tilawa take ganin akwai larurar idan bata karanta ba cikin kwana 7 ɗin nan zai zube, ko kwana 5 ɗin nan, tana iya yin sa saboda maslahar tsare tilawa. Amma dai asali lokacin da mace tana take cikin jinin haila shine sai ta tsare waɗannan abubuwa, kamar da take ƙauracewa sallah, ta ƙauracewa masallaci haka, haka nan kuma ta ƙauracewa irin su azumi, ta ƙauracewa mijinta cikin abin da ake kira asalin jima'i, ba kwanciya tare cikin shimfiɗa guda ba ko cikin mayafi guda ba. Na'am.
Sai wannan mai tambaya take tambaya ta ma hukuncin matar da take yi wa ‘yar uwanta kulle-kulle, menene hukuncinta?
Ina ga kamar mun gama magana. Ba sai kishiyarta ba, ko ma makwabciyarta, ko ma wata, ko ma wace ce, musulma ko ba musulma ba, ba wani wanda aka ce wato wani ya kulla ko kuma kulla wani sharri ba daidai ba ne. Ai ɗazu na kawo mana hadisi ingantacce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayanku ba zai yi imani ba, ko dai imanan kamilan, ba zai cikakken imani ba, ko imanan sahihan, ba zai imani ingantacce ba, hatta yuhibba li akhihi, har sai ya so wa ɗan uwansa ma yuhibbu li nafsi, abin da yake so wa kansa. Ai kowa yana so wa kansa lafiyan jiki, kowa yana so wa kansa yalwa ta rayuwa, kowa yana so wa kansa ‘ya'ya masu albarka. To duk dai abin da yake so wa kanki, to ki so wa ɗan uwanki ko ‘yar uwarki musulma waɗannan abubuwa. Wannan shine mu'amalar da shari'a ta wajabta mana. Kuma wato lazimtar wannan ƙa'ida ta shari'a yana kawo albarka cikin rayuwa sosai. Kowa ta gwada shi in tana son ta samu albarka, ta ga yalwa, Allah yalwata mata lamuranta, Allah yalwata wa mijinta, ta ga rayuwa ta yi daɗi, ta samu ‘ya'ya masu albarka, ta gwada aiki da wannan hadisi. Kowace ta daga cikin ku ta yi ƙoƙari ta gwada wannan aiki da wannan, ta gwada aiki da wannan hadisi, za ta ga alherinsa tun daga nan duniya, ballantana kuma uwa uba idan aka koma ga Allah Maɗaukakin sarki gobe kiyama. Na.
Sannan nan wannan tambayar za mu bari sai an zo da daddare, dan ta ce tana da shawara ne, tana son da Allah malam ya ja hankalin maza wajen a ba wai yawan aure ba, adalci. Da take so kenan, kamar akwai alamun tana wani ba a mata adalci.
Wannan shawara ce mai kyau, muna goyon baya. Mu ma maza mun san wasu ba su adalci, kuma dole ne maza su shiga taitayinsu, domin babban haƙƙin mace akan mijinta shine ta gamsu yana mata adalci, yana kulawa da ita. Wannan kuma gaskiya shine haƙƙin kowane shugaba ma. Ba yanzu muka karanta hadisin istausu bin nisa'i khairan, ya ku maza ku riƙa wa junanku wasiyar kyautatawa mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Wato mafi cikan mu'minai wato a ɓangaren imani su ne waɗanda suka fi kowa ko waɗanda suka fi kyawun ɗabi'a. Sannan wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ikum, kuma zaɓaɓɓunku ku maza, mutanen kirki a cikin ku ku maza su ne mutanen kirki a gaban matayensu. Duk wani wanda ya kuskura matansa suka fahimci cewa shi mutumin banza ne, to shi mutumin banza ne wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi, mutumin kirki a cikin ku shine mutumin kirki a wurin matansa. Ni kam wa ana khairukum li ahli, na fi kowa daga cikin ku kirki a gaban matana. Saboda haka maza dole ne su yi adalci. Kamar yadda babban haƙƙi da ke kan mace shine ta zamanto mai biyayya, domin Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su ne shugabanni a zamantakewar aure akan mata, su ne shugabanni, domin dukkan abubuwa ba sa kyautatuwa sai da jagoranci. To a jagoranci na zamantakewar aure maza su ne shugabanni, mata su ne waɗanda ake shugabanta. Kuma kowannen ma sai da Allah ba da hujja. Allah ya ce saboda hujjoji biyu, saboda dalilai biyu. Allah ya naɗa maza su ne shugabanni Shugabannin mata a zamantakewar aure saboda dalilai biyu. Dalili na farko, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda irin yadda Allah ya fifita sashen su akan sashi. Kun san shugabanci yana bukatan ƙarfi, ko ƙarfi na tuwo ko ƙarfi na ma'ana. Babu ta yadda za a ce shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa matuƙar bayi da ƙarfi na tuwo, bayi da sojoji, bayi da bindiga, ba zai zama to shugaba ba. To idan kuka dubi halittar maza, za ku ga maza suna da tsawo, sun fi mata tsawo, sun fi mata kauri, sun fi mata ƙarfi, ƙarfi na tuwo. To kuma duk lokacin da aka ce ga mai rauni ga mai ƙarfi an haɗa ku, ba sai an yi bukin naɗa mai ƙarfin a matsayin shugaba ba. Automatically shine shugaba ai, domin shine mai ƙarfi. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Wannan dalilin farko kenan. Dalili na biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, saboda irin yadda su mazan Allah ya ɗora musu wahalan ci da sha na matan da wurin zamansu. Duk da kuma matan su ma suna buƙatar maza. Auren nan da ake cewa a inda mata maza za su yi su yi haƙuri, mazan su ma suna iya kawo goron tambayan aure, domin su ma suna bukatan zama da maza. Amma duk da haka Allah maɗaukin sarki ya wajabta wa maza su ne masu ba da kuɗin sadaki, su ne masu gina gida, su ne masu kawo abinci kullum. Kenan ya dace a ce to tunda an ɗora musu ɗawainiya, yau mutum matarsa ko da shugaban ƙasa ce, Allah bai wajabta mata ta ciyar da kanta ba da kuɗinta. Mijinta ko da abin nan talakan talaka ne, shi aka wajabta masa ya kawo mata abinci. Saboda wannan dalilai biyu Allah ya rana su zamanto shugabanni. Kuma duk wanda aka naɗa shugaba, babban haƙƙi da ke kansa shine na ƙasa da shi ya fahimta cewa shi mutumin kirki ne, mai kulawa, mai tausaya masa. Kamar yadda shi kuma babban haƙƙi da ke kansa ya zamanto mai masa biyayya cikin iyakokin shari'a. Dole ne ma'auratan su fahimci wannan ƙa'ida. Idan aka yi haka, abubuwa za su yi kyau, an yardar da Allah. Duk kuma lokacin da aka yardar da Allah, to albarka za ta yawaita a inda ake. Muna fatan Allah ya taimake mu.
Allah ya saka da alkhairi. Muna da yanzu akwai sauran tambayoyi da aka kawo su a rubuce, amma kasancewar lokaci ya ƙure, muna fatan kuma za ku yi haƙuri. Farko da muka zo ba a haɗa kaya da ku ba, sannan kuma an ce ba wuta wanda da dalilin da yake amfani. Sauran waɗanda suke tambayoyi insha Allah, tunda akwai tambayoyi da suna da alaƙa da ɓangaren maza ne, in an zo insha Allah suna wadda ke tambaya za ta ji amsa tambayar ta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa waɗannan gidajen bakin wannan tambayi. Samun dama irin wannan tambayi Allah ba ne ba a rayuwa. Da ko a Najeriya ba ko ina da ko ina ba ne za a samu gayyata irin waɗannan gidajen malamai su same su. Saboda wasu da yanzu a haka ma ana cikin uzurin nan, in an tashi wata ba gida zai ba, Kaduna zai wuce maimakon ya koma gida, kuma cikin ɗawainiyar da kuma shi. Muna roƙon Allah ya musu jagoranci cikin wannan al'amura, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu nisan kwana, kuma ƙara kare mana su, ya ƙara tabbatar da su akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da mu baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu a muhadara ta ƙarshe da daddare insha Allah. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya jagoranci da wannan yake ce subhanallahi wa bihamdihi ashhadu.